Zan tura mishi ya tura wa wannan sanatan. Ni ma zan yi ƙoƙari zan tura dan ta isa zuwa ga fadan mataimakin shugaban ƙasa. Sannan a sama su tsince ta, jami'an tsaro su ga abin da yake wakana game da matsalar da ake so a kunna wa ƙasar nan. Ba mu gama da rikicin Boko Haram ba, sannan ga rikicin bandit wanda take ƙona ƙasar, wanda in ba don taimakon Allah ba, an gane, to da ba wata ƙasa mai suna Najeriya. Kuma ku fahimta ba? Eh, in ba don taimakon Allah ba, da ba wata ƙasa mai suna Najeriya. To bari dai mu sa sautin wannan mutumi ku ji.
Wa mu'mini.
Sai mu
Ɗan uwa mabiyin Qur'ani.
Ka duba mana yana ana iya gani.
Idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne.
Haka.
Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma akan sa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi ba bisa haƙƙinsa ba. Kuma mu yanzu idan duniya za ta taru kan cewa mu rufe bakinmu game da Malam Muhammadu Marwa, to ana neman a zalunce mu ne. Wannan zaluncin kuma insha Allah ta'ala muna cewa Allah ya sa mafi ƙarfinsa. Malam Muhammadu Marwa, mun ƙi ko mun so, ka ƙi ko ka so, sai an jingina ka zuwa gare shi. Idan ka ce ba ku tare, to kai ɗin ɗan kuka ne. Ka je ka bincika dukkanin wata da'awa ta Ƙur'ani, in dai ba ta zamani ba. In dai ba ta zamani ba, duk wata da'awa ta Ƙur'ani, Nijar ne, Najeriya ne, Cameroon ne, Chad ne, Sudan ne, Saudiya ne, duk inda za ka je, in dai Hausawa ke furta wa'azi na Alƙur'ani, to idan ka bi salsalar su zaka samu cewa ko dai shi wannan malamin yayi karatu wajen Malam Muhammad Marwa ko kuma yayi karatu wajen ɗalibinsa. Ba ma shayi a kira mu da 'yan tatsi ne, ba ma jin komai. Sunan ne fa haka ma an kira mu da shi. Amma dai Allah ya sani ba mu taɓa kiran kanmu da 'yan tatsi ne ba, ba mu taɓa kiran kanmu da 'yan ƙalaƙato ba, ba mu taɓa kiran kanmu da 'yan kaza ba, 'yan kaza bal dukkanin wani suna da kaji an kira mu da shi, to wani ne ya ƙaƙaba mana shi, ya liƙa mana shi. Muna kiran kanmu ne da 'yan uwa musulmi. Muna addu'a ga ruhin Malam Muhammadu Marwa, Allah ya jaddada masa rahama. Allah shi yafe kurakuransa. Waɗanda suka shirya maƙarƙashiya a lokacinsa aka cutar da al'umma, Allah ka mayar da kaidin a kansu. Irin abin da ya faru a wannan zamanin ko yake faruwa a wannan zamanin shine ya faru a can baya. A wancan lokacin ba bincike, kawai kowa sai ya ɗauki gaban gabara ya aiwatar da abin da yake buƙata. A wancan lokacin babu social media, kai midiyar ma kanta alaji babu ita. Da an zo aka ce na kaza, ba bincike, kawai za a ɗau mataki ne. Ni Ismail Zakariya Alkashinawi ɗalibi ne na Malam Zakariya, Malam ya Allah ji kansa da rahama. Kuma Malam ya Allah ji kansa da rahama ɗalibi ne na Malam Muhammadu Marwa. Shi ya faɗa, in ma kun ce ba haka ba, wannan ya rage naku. To tunda ko har ɗalibinsa ne, to ni ma ɗalibinsa ne, ko in ce ni almajirin almajirinsa ne. Ba na bayan zagi, cin zarafi, cin mutuncin kowaye, kowane ɓangare kake, ba na buƙata a ci zarafinka ko cin mutuncinka. A ni abin da nake cewa shine a tsare ma kowa alfarmarsa, a tsare ma kowa mutuncinsa. Yadda Kiristocin nan suna da rabe-rabe tsakaninsu, amma baka taɓa gani mu musulmi, mu ma musulmi mu zama haka.
To ina fata kun ji abin da ya faɗa. To ai za ku jera cewa ko mai ta sunan Mai Tatsine yake cewa me ba sa shayi a kira su da kowane irin suna. To ina ji kuna ji yana Malam Muhammad Marwa ko? To shine wannan Mai Tatsine da ake magana. Galibi ma mutane ba su san sunansa ba, ana dai cewa Mai Tatsine, Mai Tatsine. Saboda lokacin da matsalar nan ta faru galibi ba a haifi mutane da dama ba. To saboda haka.
Ko da ba a haife ka ba lokacin da wannan abin ya faru, ka taso kaga tarihi. An fahimta? Game da abin da ya shafi yadda abin ya wakana, har bidiyon da abin ya wakana duk yana nan a media an aje, da kuma yadda abin ya wakana da tattaunawa da aka yi da sauransu. Kwatankwacin dai da'awa ta Muhammad Yusuf, to kwatankwacin ta yi a Najeriya. Wanda bayan wucewan wannan ne barbashinta ya taso ta hanyar haramta karatun boko da su Muhammad Yusuf suka yi, da haramta aikin gwamnati da sauransu, suka zo suka fara halatta jinin mutane. To wannan abin ya faru ya wuce. To amma abin mamaki zai ka zo ka ga ana zaune lafiya, ashe akwai burbushin mutanen nan suna nan. To abin da nake magana a nan, tunda har gwamnati ta yi witnessing din, ta fi kowa sanin sharrin mutanen nan, tunda ita ta yi dealing da su a wannan lokaci. Domin kuwa duk wa'inda aka ce, kamar misali Muhammad Yusuf ne, kaga yanzu duk an yi declare nasa a matsayin yan wa, yan ta'adda ne. Haka yan IPOB, haka su ma mutanen wa Maitatsine, duk yan ta'adda ne. Saboda abubuwa da suka gabatar, wanda na farko ya saba wa addinin musulunci, na biyu ya saba wa hatta al'ada, na uku ya saba wa hatta tsarin zamantakewa ta ƙasar. Wanda bayan abin da ya faru ne ya je kai komo, fitina da ta kai komo, ya yi hasarar rayuka da yawa. Yanzu kaga a nan wannan maganganun da yake yi, magana ce da yake yin ta wanda kana jin ta kai ka san cewa akwai shiri nan gaba. Domin kuwa kaga suna magana cewa an zalunce shi, to duk wanda ya da'awa cewa an zalunci wani, to kaga kenan da nufin cewa nan gaba akwai yunkurin ɗaukan mataki kan zaluncin da aka yi. Haka ne ko ba haka ba? To kaga a wannan matakin dole gwamnati ta duba ta gani. Ana zama lafiya a ƙasar nan, ba a gama da rikicin wa Boko Haram ba, sannan wannan mas'ala ta sake tasowa, kuma ba a san adadin shirin da suke da shi ba. Wannan kaga aikin wane ne? SSS ne. Su ya kamata su binciki mutanen nan, su duba su ga wani irin shiri suke da su, kuma wani irin tasiri suke da su cikin al'umma. Ina kyauta zaton wannan kamar yana Kaduna ne, domin duk 'yan Ƙur'aniyun nan ne, kasan sun taru a Kaduna sosai, tunda shugabansu, jagoransu gaba ɗaya kan gungu yana ina ne? Yana Kaduna ne. A Kaduna yake. Wancan Musussuka ne kamar yake Katsina ko? Malam Yahaya Musussuka shi Katsina yake, amma dan gungu a ba. Ana magana dan gungu ake malam magana ya Malam Yahaya shi Sahara ne ko da ya samu. Kuma hatta akwai magana da Malam Albani yayi, ban sani ba ko na ɗauko ta na aji. Shi ma yayi magana ne game da abin da ya shafi wannan Maitatsine din. Kaga babu data, kaga da sai in kunna mana asalin da jawabin da Albani yayi game da abin da ya shafi shi. Da ga jawabin bai wuce minti 1 ba game da abin da shi wannan Maitatsinin yayi. Malam Albani ya ɗan yi wasu jawabai, Allah sa abin ya iya budewa sai ku ji jawabin daga bakinsa.
Na yi magana dangane da wani kafiri mai suna Muhammadu Marwa Maitatsine.
Kun ji wa?
Na'am, na ce kafiri. Muhammadu Marwa Maitatsine suna ne kawai wanda aka ɗauka aka sanya wannan kafiri. Amma ko kaɗan ba ainihin musulmi ba ne, Kirista ne. Aka yi hayar shi, ɗan ƙasar Kamaru ne. CAN, wato Christian Association of Nigeria, suka yi hayar shi, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya suka yi hayar shi. Ya zo don yi wannan aiki na musamman. A nan gaba gare ni ga ainihin rahoto wanda yake wannan rahoto daga gwamnatin tarayyar Najeriya ne. Kuma wannan rahoto rairayewa ne na wani babban rahoto wanda in Allah ya so na yi muku alkawari tun kusan shekaru 2 da suka gabata cewa zan fito muku da shi. Wanda ina so yau zan fara tabbatar muku da wannan isharar. Kun ga wannan gashi, Report of Tribunal of Inquiry on Kano Disturbances, Maitatsine, Federal Republic of Nigeria. Gashi gwamnatin Najeriya ita ta buga wannan a ƙarƙashin kwamitinta. Ga ainihin waɗanda suke jagororin kwamitin ne da sauransu, ga lambobin telefon da sauransu. Tun a lokacin nan Shehu Shagari shine ainihin shugaban ƙasa. A April 14 ga watan April 1981 aka fitar da wannan rahoto. Ya kai ɗan uwa, ka gan shi a hannuna. Ko kun fahimta, jama'a?
To kun ji jawabin nasa. Kun ji jawabin Albani? Ba ma musulmi ba ne. Kamar yadda kake ji Muhammad Yusuf lokacin da abubuwa ke faruwa ana zargin cewa In an je an kulle shi, su ake zuwa su fito da shi? Eh? A ba sai an kira suna ba, ka san shi kiran suna a Najeriya matsala ne. Su ke zuwa su fito da shi? Ana zargin cewa ƙungiyar CAN ne a wancan lokaci. Abinda ake zargi kenan. To kaga lamarin nan akwai buƙatar nazari. Muna tattauna da Malam Amin Daurawa ta rana, sai yake gaya min wani labari. Ya ce Bature ya yi da ya sani, da ya tashi shigowa ƙasar nan bai shigo da sigar addini ba. Ya ce shine babban da na sanin da Bature ya yi, saboda ya fahimci mutanen ƙasar nan in kana so ka ribace su, to ka zo musu ta hanyar addini. Ko me kake tsammanin ka zo da shi za a karɓa ne ta hanyar addini ka zo da shi. An fahimta? Ya ji wani misali, ya bani misalin wasu mutane da suka taɓa zuwa, wani bature ne ya taho, ya je yi sata dukiya, in ban manta ba labarin haka yake. Da ya taho da dukiya, yana zuwa hanya sai ya samu wani mutum wanda wani irin mutane ne ƙauya haka, sai ya ce mishi, wannan dukiyar gashi na baka, idan ka zo, saboda ya fahimci cewa rayuwar shi ba za ta kai ba, shi baturan ya ce, amma duk mutumin da ya zo ya tambaye ka game da ni, ka ce wani waliyin Allah da ya mutu. Wallahi kawai yana zuwa da ya gaya mutane haka, sai aka koma bautawa kabarin. To mutanen ƙasar nan in dai ka zo musu da hanya ta addini, kowaye ka za su karɓe ka. To shi yasa Bature yake da ya sanin cewa da ya tashi zuwa ƙasar nan, da ya shigo da siga addini, to da yadda zai yaƙi mutanen ƙasar nan, to da sai ya fi haka. To shi yasa kowaye ka gan shi batacce a ƙasar nan, in dai zaka ɗaga tuta hannu, ka ɗaga tutan addini, kuma ko ɓarna ce ko halaka za ka yi mutane, in dai da sunan addini da zaka samu mabiya. Saboda ba abin da ke ci a ƙasar nan sama da addini. Yasa 'yan siyasa da me suke ci? Da addini. Ba sa iya samun nasara da zaɓe sai ta wa? Sai ta hanyar addini. To shi yasa lamarin addini a ƙasar nan sai dai du'a'i. Muna makauniyar biyayya fiye da yake tunani game da sha'anin addini, ba ma tantancewa. Yasa kowa gashi duk wanda ya miƙe za ga yana da mabiya da yawa. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen matsalar nan. Ni dai wannan ita ce kawai aikin da zan iya yi, ba wata doguwar jawabi. Wanda ya rage aikin gwamnati ta yi ta bincike game da abin da mu dai mutanen nan ba mu yarda da musuluncin su ba. Shine karatun kawai. Ba mu yarda da musuluncin su ba, sannan ba mu aminta da wa'innan maganganun da suke faɗa ba, wanda muke tsammanin zai iya zama matsala nan gaba da za ta kona ƙasar nan. Yawwa, wannan ya rage gwamnati in ta so ta yi abin da ya dace, ga aikin da yake gabanta. Yawwa, ga aikin da yake gabanta. Wannan ita ce babban duty ɗin da ya kamata sa a gaba, ta yi bincike wannan matsalar, ba gama da Boko Haram ba. A zo a sake tada wata fitina da za ta zo ba mu san ranar karewarta ba, ta ci rayukan mutane ba su ji ba su gani ba. Wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya mana tabati. Subhanakallahumma.